Ta Nabila ba za ta kamo hanya ta zo ta gaya min da kanta ba, sai ta turo ki ta ɗauko ki daga ɗakin ki saboda Allah?
Umma, ki yi haƙuri. Ni ya fi cancanta da in zo in faɗa miki saboda ni nake so ta taya ni kwana. Za ta taya ni aiki ne, mijina yana dab da dawowa.
Aikin kuma har sai ya kai dare, har sai an kwana? Saboda Allah, ku yi abin da kuka yi na aikin yanzu, ni kuma gobe zan turo ta. Don haka bari in ɗauko mayafina. Ƙafa ta ƙafarki. In ba ganin ido na ce ba, Nabila na sani ba za ta da gidan nan.
Matar Nabila ce iye.
Gwanjo! A sai gwanjo! Ga gwanjo giredi a.
Lallai.
Ga so da gudu.
A'a, ku daina gudu, abinki ma ya a hankali ya gwanjo, sannu.
Mutuniyata, mutuniyata.
Iye. Sannu sannu.
Kai, sannunmu.
Mai gwanjo.
Kisan ba na zama.
Gaskiya.
A'a, mutuniyar.
Wa yake zama yanzu?
Ga ki ga mutuniyar fa. To Allah ya taimaka.
Amin da sama.
Wato giredi na samu, in ji Bature ya ce giredi na su. Buhu buhu irin wannan sun kai buhu 37.
Na gode.
Suna nan a tsuma a cikin katon ɗakin nan.
Da kyau.
Kaya ne iri iri.
Na gode. Za ka yi abu ka yi shi da gaske. Kar ka yi wasa.
Wayo, su ake kira Mama ta mutu.
Ya?
Mama ta mutu.
Mama ta mutu kuma?
Sunan kayan namu kenan. Ai in mutum i mutu, to kayan da ibari ai wanda yake sa masu kyau ne. Ki ga ba su lalace ba.
Haka ne.
Akan a ce za a sai gwanjon da mutum sai ya gaji da shi ya cire yayar an har hada a dinga kawo su na ƙasashen mu.
Kwarai ƙwarai.
Iredi in ji Bature irin wannan kayan.
Sabon karatu.
Wallahi tallahi. To yanzu gashi dai ku duba ku zaɓi wanda za ku saya.
Kin ga mai gwanjo, tsaya tsaya tsaya.
Yaya?
Kin ga ba sai kin fito da shi yanzu mun duba, ai kan titi ne.
Eh.
Ban shi kya kawo mana gida a nitse a cikin kwanciyar hankali.
Kenan ai.
Sai mu duba.
Eh, to ba wani abu.
Mutu.
A nitse.
A nitse a cikin kwanciyar hankali.
Mutuniyar farar sheƙi take.
Zo mu tafi. Ai.
Tana maiko. Tana kyalli alaka ciki da goyo.
To, haƙila.
Allah. Allah kuwa alaka ciki da goyo mutuniya ta. Alakawa ciki da goyo, mu zo mu sha suna Alƙur'an. Kin san ni ba na kunya sana'a kowace iri ce. Ga gwanjo! A zo a sai gwanjo!
Ma'azatu, me yasa kika ɓoye min rashin lafiyar nan? Saboda Allah, da yanzu shi kenan haka nan yata za ta saura a cikin da ban yi azancin ma dai kai in biyo ki ba. Da shi kenan tana nan tana cikin rashin lafiyar.
Umma, ki yi haƙuri. Ba na so hankalinki ya tashi ne. Shi yasa na ɓoye miki da nufin idan ta samu sauƙi sai ta je gida.
Wannan san ba hujja ba ce ba. In da na san ba ta da lafiya, ai ba zan bar ta ta fito ba, domin ce mun tai ta samu sauƙi sai da na hana ta fitowa ga ta nan. To yanzu wani irin me ya kawo zazzaɓin tukunna ma?
Wallahi ni ma dai haka na ganta. Ina ganin malaria ce ko?
Malaria? Dai malaria ne ai muna da magani kuwa a gida. Sai ta tashi mu tafi.
Nabila.
Umma, bari in taya ki shara.
Ke da ba kya jin lafiya? Eh?
Umma, lafiya ta lau, na samu sauƙi.
Tukunna tukun ban gani ba ai.
Da gaske, Umma?
A'a, ban yi bai mun bani ai wannan. Yaushe?
Umma, na samu sauƙi, zan iya zuwa ko ina yanzu.
Allah. Malaria.
Umma, ko zan iya zuwa gidan su Mu'azzatu?
Wa? Gidan su Ma'azatu? Me ya haɗa ki da wannan Ma'azatun ne? Wai uban me kuke shuka ne wai a cikin gidan?
Umma, wata na nawa ban fita ba, kin ga lokacin da ban da lafiya na kai kusan wata 2 fa ban ga waje ba. Kuma kin ga mara lafiya ai yana son ya ɗan mimmiƙa ƙafa. Umma, don Allah ki bani.
Ba ƙanwar uwa ba, ba ta uba ba. Ban ga dalili ba. Eh? Wani shaɗinanci kuke kulla ne a cikin gidan ko kuma me dalili? Eh? Haka kawai buni buni kike sintiri gidan mutane.
Ba na so. Ba za ki ba.
Umma, dan Allah ki bar ni in fita. Kin ga wannan rashin lafiyan idan ina kwanciya dawo min take.
Wannan fitina da yawa take. To na ji. Zan bar ki ki tafi, amma ba kashe duwa kashe ɗau tun da wuri. Kar ki sake ki wuce magariba. In har kin kai magariba, to wallahi in kika ce za ki wuce ni da ke ne, in ba sai mun garwaya a cikin gidan nan ba, Allah sai an ji ni da ke. Kin dawo. Allah ya kiyaye.
Ina kuma za ki je ke da ba lafiya ba?
A'a, to ina ruwanka, sarkin sa ido?
Kin ga, dakata da Allah. Kada ki gaya min bakan magana. Ya daga tambaya sai ki nemi ki gaya min magana. To wallahi yau zuciyata a kusa take. Yanzu sai in kai miki hannu.
Allah. Ka bar in ka je ka gama yawo da takaddun aikin naka, ka je ka musu tsurku ba ni ba. Matsa min na wuce.
Wato Nabila, na fahimci cewa tun da aka hana Laila zuwa wajenki, kike faman sintirin zuwa gidan ma'azata akai-akai. Tabbas akwai dalilin da yasa kike yawan zuwa gidanta. Dan na tabbata yanzu ma can zaki je. To ya kamata ki gane cewa ba mutuncin ki ba ne a matsayin ki na ƴa mace budurwa ki dinga yawo a titi don zuwa gidan wata ƙawa. Bai kamata ba.
To ɗan tsurku, ka bari idan ka je ka kai musu takardar aiki, in sun karɓe ka, ka ci gaba da musu tsurkun.
Hashim, dan Allah ba na son rigimar nan, ta isa haka. Bata ta je. A'a, na ce ka barta ta tafi, ni dai zo ka bani labarin ya kai.
A'a. Mutumin.
Ya ake yi ne?
Wallahi lafiya.
Ya ne? Ki gani yau na yi fes ba?
Wallahi ka yi kyau sosai. To ni kuma sai a gama na huta ko? Ƙawata tana ciki tana jiran ka.
To kina da ɓoye kin gaji. To ai dama wannan wanka ai ba naki ba ne. Wannan wankan da ke gani musamman wankan da ne na saboda na san yau zan zo ne. Ke san ke dama ɗan kara ki nake in ba ta da.
Ka sa baki na ya riƙe na rasa me zan ce. Je ka.
Tana ciki daga ko falo. Salamu alaikum. Ya.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu, kin yi mamakin dawowa ta ku?
Ai ban san za ka dawo ba ne shi yasa. Ka yi zuwan ba zata kenan.
Eh. Wato ai.
Dan tsaya mana. Ya za ka je? Akwai ƙawata a ciki tana uzuri.
To ai sai ki ce ƙawarki na ciki tana uzuri, amma ba ki ce min in tsaya ba. Sai ki ce wata mara gaskiya ke kuwa. Bari in je in siyo kati in sa a wayata, ina zuwa.
Ta a da lafiya.
Mutuniyar, wato kin dai tare a gidanmu kenan.
Wallahi saboda ba ka nan shine na zo in taya ka zama.
Ko? Kin kyauta gaskiya.
Matar Nabila ce iye.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
A gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ce kawai.
Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci. Mara kunya, fitsararriya, ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta yaya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari. Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Na aminta, na yarda da kai na baka, ni Nabila zuciyata na baka. Na yarda komai kace da ni zan ɗauka, kuma ka sani ko ina kace zan bi ka. Amma dan Allah kar ka sani kuka, Nabila. Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle, fatan da nake yi a sana alalle, rannan dan murna sai na yi tsalle, kai ma ka ce wa zuciya kana san Nabila.